Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Yayi Faruk suna shigowa garin suka nemi Bello mai kemis a waya. Ya zo suka nufi gidan tare a kafa. Mutanen ƙauyen suka farfito sai murna suke yi dan a tunaninsu sabis ne ya faɗo ƙauyensu. Sai addu'a suke suna faɗin Allah ya sa a gidanmu ya faɗa. Har suka iso ƙofar gidan su Zara, mutane na biye da su a baya. Saboda hayaniyar da suke yi yasa ba a jin abin da suke faɗi shi da Bello mai kemis. Bello na ƙoƙarin sallama a gidan sai ga Zara ta bullo ta wani lungu kanta a ƙasa. Tunda ta bullo, idan Yaya Faruk suka sauka a kanta, tana rungume da kayan su Haira, tana tafiya a nutse. Duk da hayaniyar da ta ji, hakan bai sa ta ɗago kanta ba, ta ci gaba da tafiya abinta. Da wani irin mahaukacin gudu ya isa gabanta, tana ƙoƙarin ɗago kanta don ganin ko wane ne ta ji an rungume. Rungumar da ya yi mata da ƙamshin turarensa ya sa ta gane ko wane ne. Kuka ya fashe da shi sosai, yana son ya bata haƙuri amma kukan ya ci ƙarfinsa, ya kasa farta komai, ya zube a ƙasa yana ƙoƙarin riko ƙafafuwanta, ta yi saurin ɗagawa tana girgiza masa kai. Ita ma kukan take yi sosai, ya haɗe hannuwansa waje ɗaya ya ce, "Fatima, ki yafe min, na cutar da ke, ki taimake ni ki yafe min, na yi kuskure sosai." Ta ɗora hannunta a saman nasa tana girgiza masa kai ta ce, "Yaya, na yafe maka." Ya rungume ta tsamtsam, mutanen ƙauyen sai kallon ikon Allah suke yi. Cikinta ya fara laluba, ganin haka yasa ta fahimci abin da yake nema, ta ɗago kanta, ta ga kowa kallon su yake yi, ta miƙe shi ma ya miƙe, ta ja hannunsa suka yi cikin gida. Bata sake shi ba sai a bakin ƙofar ɗakinta, ta tura ƙofa, su Haira da tun ɗazu suka tashi suna zaune suna wasa, lokaci ɗaya suka ɗago suka kalli ƙofar. Hairar ta fara koyon rarrafe, ta sauko daga kan katifa ta faɗa ƙasa. Tana ƙoƙarin tashi ta faɗi, da sauri Yaya Faruk ya isa ya ɗauke ta, ya zauna, ya sa ɗaya hannun ya ɗauki Haiza. Zara ta ƙaraso ta durƙusa a wajensu, da ido suke magana da Yaya Faruk, ta gyaɗa masa kai, ya fashe da kukan farin ciki ya rungume su Haiza sosai. Yana jin wata irin ƙaunar su na ratsa ko'ina a sassan jikinsa. Yaran kamar sun san shi suka yi shiru suka zuba masa idanu, sai da suka fara kuka sannan ya sassauta rungumar da ya yi musu, ya fara jijjiga su sannan suka yi shiru. Ya zaunar da su a jikinsa ya kalli Zara ya ce, "Wani suna aka sanya musu?" "Sunan mama da momi." Wani irin sanyi ya ji a zuciyarsa, ya matso kusa gare ta ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Na gode sosai babe, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Ya ce, "To ki nuna min wace ce babba a cikin su, sannan wace ce mai sunan mama da kuma sunan momi." Marmishi ta yi, ta nuna masa Haiza ta ce, "Ita ce Farida mai sunan momi kenan, ita ce kuma babba, sai Haira wato Fatima ita ce mai sunan mama." Ya ce, "Masha Allah, wannan ce Haiza wannan kuma Haira?" Zara ta ce masa eh. Ya ce, "To ni ta yaya zan rinka gane su, kamar su ɗaya, komai nasu iri ɗaya ne fa." Dariya ta yi, ta nuna masa yakushin da ke wajen kunnen Haira ta ce, "Ga wata alama ka riƙe, amma sannu sannu za ka gane su kaji." A waje kam duka 'yan ƙauyen nan kowa ya matsi ya san wane ne wannan. Ganin haka ya sa Bello mai kemis ya shiga masallaci, ya ɗauki lasifika ya yi sallama ya ce, "Kamar yadda kuke gani wannan mijin Zara ne, shine uban 'ya'yanta, ya zo ne ya ɗauki matarsa." Mutane sai faɗi suke, "Allah sarki, ashe ashe da gaske take aure ta yi, ta auri Balarabe." Aka yi ta faɗin yawon bariki ta je, sai gashi gaskiya ta bayyana. Tambayar ta yayi, ba kowa ne a gidan? Ta ce eh, baba ya yi tafiya amma yau zai dawo. Ya ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya." Sahira suka fara kuka, ya miƙa mata Haiza, ta ja zip ɗin rigarta domin ta ba su abincinsu. Nan Yaya Faruk ya kafe ta da idanu. Sai da Haira ta gama sannan ya ɗora mata Haiza, ita ma ta sha ta ƙoshi. Ba don taso ba ta fito mata da ɗayan ta bata, don ta fi son sai guda ya ƙoshi tukunna sannan ta bawa ɗaya. Ya tsira musu idanu gaba ɗaya, kallon su yake yi kawai, yana jin matsanancin ƙaunar su na ƙara ratsa shi. Ɗora hannunsa ya yi a saman ƙirjinta, ta kalle shi da alamar tambaya, shi ko ya mararrace fuska ya ce, "Ni ma zan sha." Zara ta buɗe idanu tana maƙe kafaɗa, ya ce, "Shi kenan tunda ba za ki bani ba." Har ta saki nonon ta juyo tana kallon babanta, ya matso ya manna mata kiss a kumatu. Sai da suka sha suka ƙoshi sannan ta miƙa masa su. Jin an fara kiran sallah ne yasa ta tashi ta fita, ta zuba masa ruwa a buta ta dawo ta ce ya tashi ya je masallaci za a tada sallah. Ya miƙa mata su ya fito ya yi alwala. Ko da ya fito mutane da jami'ansa duk suna tsaitsaye. Bello mai kemis ne ya zo wajensa ya ce su je su yi sallah ko? Nan suka nufi masallaci, mutane aka bi su har da wanda baya zuwa masallaci sai da ya je masallacin a ranar. A ranar masallacin ya cika sosai, gashi ba wani girma ne da shi ba, mutane har waje, mata kuma wasu suka tafi gida don yin sallah, wasu kuma a nan suka tsaya.
Bayan sun idar da sallah ne suka fito, ya ce za a ba wa kowa 100,000, babba da yaro, tsoho da tsohuwa, mai ciki da mai goyo. Sannan masallaci za a ware masa miliyan 5 a rushe wannan a gina babban masallaci. Sannan a fanso Alƙur'ani mai girma masu ɗan yawa waɗanda za a aje a masallacin domin a riƙa karatu da su. Sannan limamin masallacin an biya masa kujerar hajji. Aiko nan take liman ya faɗi ƙasa yana godiya yana kukan farin ciki. Dan ko a mafarki bai taɓa tsammanin za a biya masa aikin hajji ba. Sai gashi rana tsaka wani bawan Allah ya biya masa. Mutanen gari su ma sai godiya suke yi, wasu har da kukansu, mata da maza sai godiya suke yi masa da shi da Zara, wacce suke ganin ita ce silar zuwan wannan arziki nasu. Yana waje har kusan 5:30 sannan ya shigo gidan. Ko da ya shigo har ta yi wa Haira wanka, tana sa musu famfas. Sai da ta gama shirya su tsaf ta miƙa masa su, ta tashi ta kauda kayan, ta ɗauko abincin da ta saka masa a kula, ta aje a gabansa, ta ɗora ruwan gora wanda dama shi take ba wa Haiza. Sannan ta buɗe masa kulolin, ƙamshin miyar da ya bugi hancinsa ne sai da ya haɗiyi yawu. Ta cire tuwon daga leda ta ɗora a saman plate, ta ƙara tura masa kular miyar gabansa, ta karɓi yaran daga hannunsa. Ta aje su zaune, ta ɗauki wata roba da ta kawo masa don ya wanke hannu. Ya miƙa hannunsa ta wanke masa, ya yi basmala ya fara ci. Yana sa loma ɗaya sai da ya limshe idanu don daɗi. Rabansa da cin irin wannan girkin har ya manta, har kunnensa ke motsi don tsabagen tsagwaron daɗi. Ko magana baya yi, auna abincin kawai yake yi, ko banza rabansa da ya zauna ya ci abinci cikin jin daɗi har ya manta, bare kuma har ya ji ya ƙoshi. Sai dai kawai da ya fara ci ya aje, gashi kuma yau tun Lipton ɗin da ya sha bai sake cin komai ba. Zara kam sai kallonsa take yi, ganin ya kusa cinye wannan, yasa ta ɗauko wani tuwon ta ƙara masa. Tausayinsa ne ya kama ta, don da ganin yadda yake cin abincin ya ɗan jima bai ci komai ba, kuma ga yadda ta san shi bai fiye cin abinci mai yawa ba, sai dai idan yana jin yunwa sosai ko kuma abincin ya masa daɗi sosai. Gaba ɗaya ya tashi da abincin nan da ta zuba masa. Murya a sanye Zara ta ce, "Na ƙaro maka?" Cikinsa ya shafa ya ce, "Ba yanzu ba, sai an jima. Wane ne ya yi girkin nan?" "Ni ce mana, ko bai yi daɗi ba ne?" Ta faɗa tana tura masa baki cikin shagwaɓa. Yaya Faruk ya ce, "Wane ne? Na ma isa na ce bai yi daɗi ba? Ai dalilin da yasa na tambaye ki kenan, saboda na ji daɗin yayi yawa ne, komai yayi daidai. Ba dan kar ciki na ya fashe ba, ai da na ce ki ƙaro min wani, amma mu bari zuwa anjima zan sake ci." Ta yi murmushi, ta miƙe ta ɗauke kayan, ta ba shi ruwa ya wanke hannunsa, ta miƙa masa wani ya sha, ya ɗauki yaransa yana musu wasa. Zara ta ɗauko kununta ta tsiyaya a kwaf ta kafa baki, sai da ta kusa shanyewa sannan ta ajiye. Za ta zauna, Yaya Faruk ya nuna mata kusa da shi alamun ta zauna a nan. Ta je ta zauna ta ɗora kanta a gefen kafaɗarsa. Ya ce, "Fatima." Ta amsa da na'am yaya. "Ina matuƙar ƙaunar ku ke da 'ya'yanmu Fatima, ki yafe min kin ji, na yanke hukunci cikin fushi wanda kishin ki ne ya ingiza ni na aikata abin da na yi ba tare na yi bincike ba, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Yaya, na jima da yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma mu ma muna masifar ƙaunar ka ne da 'ya'yanmu." Ya ce, "Allah ya muku albarka." Ta amsa da amin. Daga haka suka fara hirarsu mai daɗi har aka kira sallar magariba ya fita ya je masallaci. Sai da aka yi isha'i ya shigo, yana can suna gaisawa da mutane. Ko da ya dawo Zara ta yi wanka, ta saka wata doguwar riga mai santsi, ta feshe jikinta da turare. Tana kwance tana babbaga bayan Haiza da ke son yin bacci ya shigo ya zauna. Ba da jimawa ba Haiza ta yi bacci. Tunda baba ya shigo gari ya riƙa cin karo da jami'an tsaro, abin ma sai ya kusa bashi tsoro saboda duk inda ya biyo sai ya gansu. Da haka dai har ya ƙarasa gida, nan ne hankalinsa ya ƙara tashi sosai ganin jami'an tsaro masu yawa a ƙofar gidansa. Haka dai ya daure ya isa. Tsayar da shi suka yi suka tambaye shi me yake buƙata, bakinsa har rawa ya ce, "Ni ne mai gidan ai." "Ok, bismillah." Suka bashi hanya ya shiga. Sallamar da ya yi ne Zara ta sanarwa da Yaya Faruk ga baba nan ya dawo, ya taso su je su gaisa. Miƙewa ta yi ta sanya hijabin ta suka fito, tana gaba yana biye da ita a baya. Baba na tsaye, kallo ɗaya ya yi wa Yaya Faruk ya ga kamannin jikokinsa a tare da shi. Duk shi suka ɗauko, har suka ƙaraso suka durƙusa. Zara ta ce, "Sannu da zuwa baba, an dawo lafiya, ya hanya?" "Yauwa, sannu Fatima, lafiya ƙalau. Ina mata na? Na san yanzu iwar haka sun yi bacci ko?" "Eh, sun yi bacci baba." Ya ce, "To madalla." Sai Yaya Faruk ya ce, "Sannu da zuwa baba." "Yauwa, sannu ko?" Sai suka yi shiru. Zara ta ce, "In baba, daman shi ne." Sai baba ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba sai kin min bayani ba, na ga kamannin yaran nan a tattare da shi, shi ne mahaifinsu ko?" Kai ta gyaɗa masa ta tashi ta wuce cikin ɗaki. Yaya Faruk kuma suka tsaya suka gaisa da baba sosai, sannan ya bawa baba haƙuri akan abin da ya faru tsakaninsa da Zara. Duk da baba bai san abin da ya haɗa su ba, amma ya masa magana mai daɗi ya ce, "Kar ka damu, dama kowane aure ana samun saɓani a cikinsa." Suna wajen har kusan ƙarfe 9 sannan baba ya ce ya tashi ya je. Ya miƙe ya nufi ɗakin Zara, shi kuma baba ya shige ɗakinsa.
Ko da ya shiga ya tarar Zara har ta fara bacci, ya yi murmushi ya kwanta a kusa da ita, ya ɗora hannunsa a saman jikinta ya fara yawo da hannunsa a kai. Zara da baccinta bai yi wani nisa ba, ta buɗe idanunta suka haɗa ido, ta turo baki ta tashi zaune. Ya ƙara shigewa jikinta ya matso fuskarsa dab da tata, yana ƙoƙarin haɗe bakinsu waje ɗaya ta yi saurin ƙwacewa ta ce, "Yaya, me kake ƙoƙarin yi haka?" Ya ce, "Kamar ya?" Shi ma ya tambaye ta. Ta ce, "To ai ban gane ba ne." Ya ce, "Kin ga malama, haƙƙina za ki bani ko haramun ne?" "Ni ban ce ba." Za ta yi magana ya ƙara rungume ta a jikinsa sosai. Haka dai ba don taso ba ta taimaka masa ya samu abin da yake muradi. Zara duk jikinta ya mutu, ƙirjinta sai dukan uku uku yake yi, domin bata shirya wa abin da yake buƙata daga gare ta ba. Kamar daga sama suka ji kukan Haiza da ta tashi, babu shiri Yaya Faruk ya sake ta, ya ɗauke ta ya fara jijjiga ta, amma ta ƙi yin shiru. Sai ta samu nono tukunna sannan ta yi shiru. Yaya Faruk duk jikinsa ya mutu ya kasa yin komai. Haizar ta ƙoshi ta saki idanuwanta wuƙi-wuƙi babu alamun bacci a cikinsu. Yaya Faruk ya miƙa hannu ya karɓe ta, wasan ta kawai take yi. Sauro ne ya fara cizon sa, ya sosa nan ya sosa can. "Baby, menene wannan yake cizo na haka?" "Sauro mana. Bara na ɗauko gidan sauro." Ta miƙe ta ɗaura musu gidan sauro suka shige su duka. Yaya Faruk ya ce, "Da na so na zauna a nan nima na yi wasu 'yan kwanaki. Na so na rama wa kura aniyarta, amma yanzu gaskiya na fasa. Ki faɗa wa baba su shirya da safe za mu wuce." To kawai ta ce, ta fito daga gidan sauron ta sanya hijabinta, ta fito ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin baba ya fito, ta sanar masa da cewa ya shirya gobe za su wuce. Sannan ta fito ta wuce gidan su Mama Hausi da su ma labarin ya riske su. Su ma su shirya kayansu gobe za su wuce. Ko da ta koma har lokacin Haiza idan ta biyu, Zara ta ja musu ƙofa ta rufe, ta cire hijabin jikinta, ta shiga cikin gidan sauran ta gyara wa Haira kwanciyarta, ta kwanta a gefen Yaya Faruk shi ma ya kwanta. Haira na tsakiyar su, Haiza kuma tana saman jikin Yaya Faruk. Tun suna hira sama-sama har bacci ya ɗauke Zara. Ya duba ya ga Haiza ita ma ta yi bacci. Ya kwantar da ita a tsakiyarsu kusa da Haira, ya gyara kwanciyarsa, ya sa hannu ya rungumo su gaba ɗaya, shi ma bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Washe gari tun ƙarfe 4 Zara ta tashi ta haɗa kayansu gaba ɗaya a cikin babbar akwati, ta gyara komai, ta aza wuta ta ɗora musu ɗumame, ta sauke ta ɗora ruwan zafi. Ko da ruwan suka yi zafi har an fara kiran sallah, baba ne ya fito ya yi alwala ya wuce masallaci. Ta shiga ɗaki ta tada Yaya Faruk wanda baccin ya yi masa daɗi sosai, shi ma ya wuce masallaci. Ta yi alwala ta zo ta yi sallah, tana gamawa ta ɗebo ruwan wankan da za ta yi wa su Haiza. Duk bacci suke yi ba su ko tashi ba, ta fara ɗauko Haiza ta cire mata kaya, har lokacin bacci take yi. Tana tsunduma ta a cikin ruwa ta buɗe idanu tare da botsare baki ta fashe da kuka. "Yi haƙuri kin ji, baccin bai ishe ki ba ne ko? To yi haƙuri." Zara ta faɗa tare ɗaukar soso ta fara murza mata. Bayan ta gama mata ta ɗauko Haira ita ma ta yi mata, har ta gama wa Haira bata yi kuka ba. Ta shirya su cikin wasu doguwar riga 'yar kanti mai ruwan fari da purple mai haske. Sun yi kyau sosai a cikin kayan, ga gashinsu da ta kama ta ɗaɗɗaure. Sai ƙamshin turaren da ta feshe musu jiki suke yi. Ta ba su abincinsu ta zaunar da su, ta yaye gidan sauran ta naɗe, ta gyara wajen ta share ɗakin, ta kunna turaren wuta, ta fito ta ɗauki ruwan wankanta ta je ta yi wanka. Ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani. Atamfar ta mata kyau sosai sannan ta nemi waje ta zauna. Tana zama baba da Yaya Faruk suka shigo. Baba ya wuce ɗakin sa, shi kuma Faruk ya wuce ɗakin Zara. Yana shiga yayi tozali da kyakkyawar fuskar matarsa. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Ya ƙarasa wajen su. Ta yi masa ina kwana, ya amsa tare tambayar ta ya ta tashi. Ta amsa masa da alhamdulillah. Yana zama su Haiza suka fara zullo suna son ya ɗauke su. Ya ɗauke su gaba ɗaya ya sumbace su. Zara ta tambaye shi ta kai masa ruwan wanka ne? Ya ce a'a, dan bai san yadda zai yi amfani da irin wannan banɗakin ba, gwanda kawai ya bari har su koma. Ta ce to shikenan, baba ya shigo ne? Ya ce mata eh, tare muka shigo. Ta miƙe ta ce tana zuwa. Ta ɗauki abincin baba ta kai masa, ta faɗa masa ta kai masa ruwan wanka. Nan ya sa mata albarka ta wuce ɗaki ta ɗauko nasa abincin suka fara ci tare. Baba ya fito ya je ya yi wanka ya shirya cikin wani sabon ɗinkinsa na shadda bulo ya zauna ya fara cin abinci. Ko da 9 ta yi sun gama komai sun shirya an saka kayansa a mota. Zara ta je ta kira su Mama Hausi suka zo. Yaya Faruk da Mama Hausi suka gaisa sosai sai da suka yi ban kwana da mutanen ƙauyen sannan kowa ya shiga mota. Motocin jami'an tsaro wasu na gaba wasu na bayan motar su Yaya Faruk domin ita ce a tsakiya. Wata babbar jib daga shi sai Zara sai su Haira sai kuma driver. Ta bayan kuma su baba ne da Mama Hausi sai Mairo. Mutanen ƙauyen har da rakiya aka yi musu. Har sai da suka fita daga garin sannan duk suka koma. Duk wannan abin da ake yi Baba Talatu bata sani ba, tana can bayan gari cikin wani kango da ta shige zazzafan zazzaɓi ya kama ta. Ƙarfe 1 suka isa.
Tarba ta musamman suka samu daga wajen su Momi. Baba da Mama Hausi abin ya ba su mamaki sosai, domin ba su taɓa tsammanin za a samu masu kuɗi waɗanda za su sakar wa talaka fuska kamar haka ba, ko da kuwa ‘'yan uwansu ne. Sai gashi su Excellency sun share wannan tantamar tasu. Momi farin cikin ta baya misaltuwa, har da kuka ta yi ganin ‘'yan biyu. Ta kama su ta riƙe, ta ƙi bawa kowa su, har sai da Excellency yayi yayi amma ta ƙi bashi. Zara da Amira suka rungume juna suna kukan farin ciki suma. Granny na zaune sai kallon kowa take yi tana murmushin farin ciki. Excellency ya ce a wuce da su falon sama sai su ci abinci su ma su huta. Baba ya miƙe tsaye, ya juya kenan idanunsa suka sauka akan wani hoto da yake falon. Hannunsa na rawa yake nuna hoton tare da faɗin, "Fatima." Gabaki ɗaya falon suka juyo suna kallonsa. Mama Hausi ta ɗaga kanta ta kalli inda yake nuni, da wani irin sauri ta miƙe tsaye. Baba ya juya yayi wajen da kayansa suke, har an ɗauka za a shigar musu da su ya dakatar da matar ta tsaya, ya karɓi jakarsa ya buɗe ya ciro wani hoto. Falon kowa ya yi shiru sai kallonsa ake yi, musamman ma Momi da ta ji ya kira sunan Fatima. Baba ya dawo wajen da ya bari ya dubi hoton hannunsa, ya ƙara duba hoton da ya gani ya ce, "Ita ce wallahi, wallahi ita ce." Momi jikinta har ya fara rawa, ba ita kaɗai ba hatta da Excellency da kuma Granny. Momi da ƙyar ta iya miƙa wa Granny ‘yan biyu, ta nufi wajen da baba yake ta ce, "Wa kake nufi? Ita ce wa?" Ya ce, "Ita ce Fatima fa, kin gani." Ya faɗa tare da nuna mata hoton hannunsa. Momi ta karɓa hannunta na rawa. Wani irin ja da baya ta yi kamar za ta faɗi. Da sauri Excellency da Yaya Faruk suka yo kanta. Nan take sai ga hawaye kamar an buɗe famfo ta ce, "Yallaɓai, duba ka gani ko idona ne. Hoton Fatima ne wannan fa." Excellency ya karɓi hoton ya ce, "Tabbas wannan Fatima ce, Fatimar mu ce, amma ta yaya?" Ya faɗa yana kallon baba. Momi ta kalli baba ta ce, "Ya aka yi ka samu hotonta? Ka san ta ne? Tana ina? Don Allah ka taimaka min ka kai ni wajenta na ganta." Ta faɗa tana kuka, ta share hawayenta ta ce, "Ka faɗa min tana ina, kuma ina ka santa?" Baba ya share hawayen da suka zubo masa a cikin kakkausar murya ya ce, "Ita ce mahaifiyar Zara." Gabaki ɗaya falon kowa ya ɗago ya kalle shi, amma banda Mama Hausi da ta santa. Momi ta juya ta kalli Zara ta ce, "Kana son ka ce min Zara ‘yarta ce, ita ce ta haife ta?" "Kwarai kuwa, ta tafi ta bar mu, Ubangiji ya karɓi kayarsa. Allah ya sada ki da mala'ikun rahama. Allah ya gafarta miki Fatima." Baba ya faɗa kuka na son taso masa, amma haka ya daure ya danne shi ya hana kansa yin kukan. Nan take Momi ta fara hango kamanninsa a tare da ita. Zara da Amira da Mairo sai kallon su suke yi, sun kasa fahimtar inda zancen ya nufa. Momi ta saki hoton hannunta ta nufi wajen Zara, tana zuwa ta rungume ta ta fashe da kuka, ta ɗago ta ta tallafa fuskarta ta ce, "Ashe ashe ke jini na ce, ke ‘yarta ce, Allah sarki ƙanwata, kin tafi kin bar ni cikin kewarki, Allah ya gafarta miki." Ta faɗa wasu hawaye masu zafi na zubo mata. Kusan a tare hawayen ya zubo musu ita da Zara. Momi ta sake rungume ta jin wani irin ƙuna a cikin ranta, wani ɓangaren kuma tana jin farin ciki. Ta ɗago ta ja hannun Zara sai wajen hoton ta tsaya. Zara ta kalli hoton matar da ke jikin hoton, kyakkyawa ce a jin farko, ga ta fara fes, tana zaune saman wata haɗaɗɗiyar kujera tana murmushi aka ɗauke ta. Zara ta tsira wa hoton idanu don tunda take bata taɓa ganin hoton mahaifiyarta ba sai yau. Baba bai taɓa nuna mata hoton ba sai yau da ta ganta. Nan take ta ji hawaye na zubo mata, tana jin dama a ce mahaifiyarta na raye ta ganta a fili, ta yi mata magana, ta kwanta a jikinta sun hira irin ta ‘ya da uwa, amma kash, mutuwa mai yankan ƙauna ta yanke wannan shakuwar tsakaninta da mahaifiyarta. Momi ta ce, "Allah sarki ‘yar uwata, ashe ba da rabon mu sake haɗuwa. A koda yaushe na yi sallah sai na yi addu'a, na roƙi Ubangiji ya bayyana ki. Ashe babu rabon na sake haɗuwa da ke a duniya. Ko yaushe na tuna da wannan ranar sai na yi kuka. Ita ce ranar da ba zan taɓa mantawa da ita a cikin rayuwata ba. Ranar da ta raba ni da ‘yar uwata wadda na fi ƙauna a cikin zuciyata." Ta ƙara faɗa tare da fashewa da wani sabon kuka mai ban tausayi mai tsuma zuciya. Zara ta faɗa jikin Momi ta rungume ta tana kuka. Amira da Mairo ruwan hawaye duk ya jiƙa musu fuska har da Mama Hausi. Granny kuma hawayen na zubowa tana saurin ɗauke su. Yaya Faruk shi ma idanunsa sun yi jajir, Excellency ma haka. Baba kam har da hawayensa sosai. Yaya Faruk ne ya nufi wajen da suke ya dafa su, ya sa hannu yana ɗan bubbuga bayan Zara alamun rarrashi. Sai da kukan ya lafa, Momi ta dawo gaban Baba. Za ta yi magana Excellency ya ce, "Please madam, kin san akwai gajiya a tattare da su, yanzu nan suka iso, mu bari har su ci abinci su yi wanka tukunna, idan sun huta sai mu yi dukkan maganar da za mu yi. Na san akwai tambayoyi sosai a bakin ki, mu ma haka, amma don Allah a bari su huta kin ji?" Nan suka wuce falon sama, ko da suka isa tuni an shirya musu abinci, nan kowa ya zauna. Lafiyayye fried rice ce tare da chicken, Sai lemon apple wanda ya ɗauki sanyi sosai aka zuzzuba wa kowa. Gabaki ɗayansu ba su wani ci abinci da yawa ba. Yaya Faruk hankalinsa na kan Zara. ‘Yan biyu tuni sun yi bacci, Haira na hannun Momi, Haiza kuma tana hannun Excellency. Suna gamawa suka miƙe, Excellency ya miƙa wa Amira Haiza. Aka kai Baba wani haɗaɗɗen ɗaki, Mama Hausi ma haka. Maira kuma Momi ta ce ta zauna a ɗakin Amira. Zara kuma za ta zauna a ɗakinta. Yaya Faruk ya wani kalle ta da mamaki na jin abin da ta ce, don shi a zatonsa da an gama komai zai ɗauki matarsa su wuce gidansu. Amira da ke ɗauke da Haiza ta kama hanya za ta wuce, ya kira ta ya ce ta kawo ta ya je ya kwantar da ita. Momi ta kalle shi ta galla masa harara, ta juya ta kalli Amira ta ce, "Je ki shimfiɗe ta, kin ji ko?" Kowa ya wuce ya nufi masaukinsa. Yaya Faruk shi kaɗai aka bari a wajen, sai cika yake yana batsewa. Daga bisani ya tashi ya nufi ɗakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.